Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Burin Hindu, kashi na 21. Idanuwan Hamza ya ɗan murza, yanayin da ƙarar yake nuna mata yadda shigowa ta cikin ɗakin ta takura mishi. Tana jin wani abu ya buɗe a cikin ƙirjinta da ba za ta ce ko menene ba, amma ciwon shi yasa idanuwan ta sake cikowa da hawaye. Wanka zan yi Hindu, don Allah, a gajiye nake. Ki je ki watsa ruwa ke ma, zan zo idan na fito. Wannan karan ba ta yi ƙoƙarin tsayar da hawayen nata ba. Barinsu ta yi suka zubo ya gani. Yana jin kanshi ya ƙara nauyi da kukan da ta yi tsaye tana mishi kamar ya mata wani abu. Ko kwana ba su yi ba ƙarƙashin inuwa ɗaya, amma a wuyan shi yake jin ta ta tokare mishi. Ko iskar kirki baya iya shaƙa. Na tambaye ka ko na yi maka wani abin tun ɗazu. Duk yau kana ta bani attitude. Idan ma ba yau ba, ko wani lokaci a baya na yi maka wani abin da ka riƙe ni a ranka, ka zaɓi ka bari sai wa ka hora ni. Ka dubi girman Allah ka faɗa min sai in baka haƙuri. Amma Hindu ta kasa magana saboda kukan da ya ƙwace mata. Bata baro gidansa ta zo nashi don ya dinga mata wannan abin ko kwana bata yi ba. Amare nawa ta karanta, ta kuma ji labarin yadda angwaye suke lallaɓa su a dare irin na yau. Suna lallashin su yayin da suke kuka rabuwa da gida. Amma yanzu ita ga ta a tsaye nata hawaye na zuba akan wani dalili na daban. Amma ko motsi Hamza bai ba. Balantana ya nuna alama zai ƙaraso inda take ya lallashe ta. Kallanta kawai yake. Inda zai iya shi ma kukan zai yi saboda abin da yake ji. Kawai so yake ta tafi ya ɗan ji shi shi kaɗai na wani lokaci. Amma ta ƙi tafiya. Neman dalili take bayan ya gaya mata babu. Magana da baya sanya take so ta saka shi a dole dole saboda rashin son zaman lafiya. Ƙarya kike so in yi miki? Na ce miki ba ke bace. Dan girman Allah ki ƙyale ni in ji da abin da nake ji mana. Haba dan Allah. Hamza yake faɗi yana jin idan ya ƙarasa inda take, tura ta waje zai ya rufe ƙofar. Baya son hakan ta faru. Baya so ya yi abin da su duka ba zai musu daɗi ba, tunda har shi yake jin babu abin da ta yi mishi. Abin da yake ji ba shi da alaƙa da ita. Yanzu ne take so ta haɗa mishi abin da yake ji da ciwon kanta, su zame mishi su biyu. Me yasa dan Allah Hindu ba za ki ƙyale ni in shaki iska ni kaɗai ba? Hannu ta kai tana share hawayen da kamar ta ba su hanyar zubowa ne. Ta buɗe bakinta tana shakar iska, da wadda ke zarya a hancinta da wani irin zafi take jin shigarta. Ga kirjinta abin da ya buɗe ɗazu take ji yana ƙara buɗewa. Ba da san wani laifi ta aikata mai girma haka ba, da ta cancanci irin wannan abin ya faru da ita a darenta na farko. Wow! Ta furta tana sake kai hannu ta goge fuskarta, kafin ta juya, ko ƙofar ba ta rufe mishi ba. Tana da tabbacin tsoron da take ji ba zai mata komai ba, amma yanayin Hamza da maganganun da yake faɗa mata suna barazana da numfashinta. Kafar benen bibbi take haɗawa wajen sauka, da gudu ta koma ɗakin da ta fito, tana doko ƙofar. Jikinta ko ina ɓari yake. Ɗan kwalin kanta ta fusge ta jefar da shi ƙasa. Kafin ta fara kiciniya tana so ta zuge zip ɗin rigarta. Ta zame ta tana tsallake ta a wajen. Ban ɗaki ta shiga da sauran kayan da ke jikinta, ta buɗe wa kanta shawa da ko a fim bata taɓa ganin irinta ba. Ruwan ya fara zubo mata, sai ta fita babu shiri, jin ruwan zafi ne sosai. A nan ban ɗakin ta tsuguna tana kokawa da numfashinta. Kuka take yi kamar ranta zai fita, kafin ta samu da kyar ta miƙe. Duba ta sosai tana samu ta daidaita zafin ruwan, ta watsa. Ta cire sauran kayan ta basa a nan ban ɗakin, ta ɗauro towel ta fito. Tana jin yadda fuskarta ta kumbura har idanuwanta. Ɗakin sake kayan da ta gani ɗazu ta shiga. Ta kuwa samu kayanta a shirye a cikin wardrobes ɗin. A nan ciki ta fara sakawa. Ta tsaya tunani kafin ta samu wata 'yar rigar bacci mai yanayi na kimono. Ta saka a jikinta tana ɗaure maɗaurinta. Da duba ta samu wata farar hula. Sai da ta sa towel ɗin tana goge kanta, tana jin daɗin shawara Aina'u da ta ɗauka ta yi kitso. Sannan ta saka hular. Sai ta ɗan tura ta baya. Ta fito daga ɗakin ta ƙarasa ta hau kan gado, ta ƙure can ƙarshe. Kanta kamar zai buɗe saboda ciwon da yake. Ga cikinta ya ɗaure waje ɗaya saboda rashin abinci, tunda ba wani abin kirki ba ne a cikinta. Banda ajiyar zuciya babu abin da take saukewa. Zuciyarta kanta ta yi wani irin nutsuwa a cikin ƙirjinta. Su dukansu biyan a gajiye suke da rayuwa gaba ɗayanta. Kwalbar hannun shi ya ɗaga yana sake kafa a bakin shi. Sai da ya ji baya iya numfashin kirki tukunna ya sauke kwalba. A zaune yake dirshin a ƙasan kafet. Tunda Hindu ta fita daga ɗakin ya fi minti 10 a tsaye.
Ya san wanka ya kamata yi, amma kanshi ya cunkushe, gaba ɗaya lissafin shi ya ƙwace. Ya kasa tsaye da tunanin shi waje ɗaya, shi yasa ya ɗauko wani abu ɗaya da yake da tabbacin zai ɓatar mishi da komai. Kwalbar ya ajiye yana dafa gadon ya miƙe. Ji ya yi lubu, kanshi ya yi wani irin juyawa. Wasu taurari na gifta ta cikin idanuwan shi. Da kyar ya samu ya daidaita tsayuwar shi, kafin ya fara taka yana ɗan tangaɗi ya fita daga ɗakin. Bai san ya bugu ba, sai da ya fara gwada taka benen ya ga yana rabe mishi biyu. Kama ƙarfen gefen ya gwada faɗuwa wajen sau biyar Allah yana tsare shi, kafin ya samu ya ƙarasa sauka. Komai bibbi yake gani, sai ya rintse idanuwan shi ya sake buɗewa don ganin daidai. Ɗakin da Hindu take ya ƙarasa ya tura ƙofar, ya hango ta kwance, bata koyi motsi ba, balantana ta ɗago. Da kyar ya ƙarasa cikin ɗakin sosai, ya koyi tuntuɓe da ledojin da ke ajiye da san bai kula da su ba. Kafin jiri ya ɗebe shi yana katantanwa cikin ɗakin. Ƙara faɗuwar shi Hindu ta ji saboda hankalinta san baya tare da ita. A firgice da wani irin matsanancin tsoro ta miƙe gaba ɗaya, tana sauke idanuwanta kan Hamza cikin tashin hankali. Tana kallon yadda yake ƙoƙarin tashi, da kyar ya miƙe zaune. Tsaye yake so ya tashi, amma sai ya ƙara zamewa ya koma ya zauna. Da wani irin tashin hankali da bata taɓa sanin akwai shi a duniya ba take kallon Hamza. Kafin ta sauko daga kan gadon, tana jin ta kamar a gajimare take yawo. Ita majirin ta je yana neman kwasarta, sai ta tsuguna tana rarrafa ta ƙarasa inda Hamzan yake. Kafin ta yi wani abu har ya riƙo hannunta.
Ba ki yi min komai ba, ina so in zauna ni kaɗai ne. Hindu ki taimaka min. Ya zan yi in kwance sarƙar da ta ɗaure ni? Ya zan yi? Ban so, ban shirya ba, wallahi ban shirya ba. Ki taimaka min.
Idanuwanta cike suke tab da hawaye, hannunta da yake riƙe da shi ta ɗago tare da nashi, tana damtsewa a cikin nata. Ganin a bige yake, kamar ma bai san me yake ce mata ba.
Hamza, me ka sha? Me kake sha? Kar ka yi min haka, don Allah ka rufa min asiri, ka rufa min asiri.
Ta faɗi, wani irin gunjin kuka na ƙwace mata. Tana saka shi zame hannun shi daga cikin nata. Ya kama fuskar ta yana faɗin
shh. Ban sha da yawa ba, ban sha da yawa ba, ban sha da yawa ba.
Yake faɗi yana ƙara maimaitawa. Amma ta kasa yin shiru. Ba ta san yadda za ta fara yin shiru a wannan hali ba. So take idan yau mafarki ne ta farka. Idan zuciyarta za ta tarwatse, ta san yana neman mata. Amma abin da take da yaƙinin za ta iya canza shi a kai, saboda tana da abin da za ta bashi. Amma wannan abin da take gani ba ta san yadda za ta fara ba. Yadda da abin da yake gabanta ma yana mata barazana, balle ta sanya za ta yi da shi. Ga wani irin wari da bata san na meye ba, da ya cika mata hanci, yana ƙara dagula mata lissafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta furta tana ɗora hannayenta akan na Hamza da yake fuskarta, wani sabon kuka na ƙwace mata. Kafin ta ga ya limshe idanuwan shi, yana yi mata wani irin nauyi da yake neman rinjayarsa su biyun, yana saka ta sakin hannuwan nashi babu shiri. Faɗuwa ta ga yayi ya kwanta, yana ƙara mata tashin hankalin da take ciki.
Hamza,
Ta faɗi tana girgiza shi.
Hamza,
Ta sake faɗi, tsoro da firgici na bayyana a muryarta. Sosai take girgiza shi, amma ko motsi bai ba. Kuka take har sautin shi baya fita saboda tashin hankali. Hannunta ta ɗora kan ƙirjin shi tana jin bugawa zuciyar shi da ya nusar da ita abin da take tunanin ko mutuwa yayi. Kafin ta ɗora kanta a jikin shi tana kuka kamar ranta zai fita. Tabbas labarin tashin hankali take ji. Yau ne ta san yadda yake. Ko kaɗan ba wannan ba ne abin da ta shirya. A mugun mafarki bata taɓa hango kanta irin haka ba. Yanzu lokaci ne da ya kamata a ce suna more soyayyarsu, ba wannan tashin hankalin ba. Babe, ji nake kamar na janyo satuka nan da suka rage. Bacci ni kaɗai yana min wani iri yanzu, saboda ina tunanin yadda zan fara yin shi ne tare da ke. Maganganun shi suka faɗo mata. Da za su min adalci, sai su ce min in zo in ɗauke ki, ba sai sun roƙan min ke ba Hindu. In zo in ɗauke ki matata mu taho gidanmu. Wani irin numfashi take, ko shi ma zai taimaka ya farkar da ita. Ta ga wannan abin da yake faruwa a mafarki ne. Na ƙagu lokaci yayi da zan farka daga bacci in ganki a kusa da ni. Ke ce mace ta farko da kike gwada haƙuri na a haka. Daga kanta tai, kan da ya sara mata ya sa ta mayar da shi jikin Hamza. Zuwa yanzu hawayenta ma sun daina zuba. Banda wani yaji-yaji da idanuwanta suke mata. Ƙoƙarin ƙirjinta take gani, ba da san yana da ƙwari haka ba.
Sai da ta ga har yanzu bai tsage ba, don abin da take ji a cikin shi ya faɗo. Ciwo da yake mata na ban mamaki. Ba ta sanya lokaci yake tafiya ba, tunda ba ganin shi take ba. Duk da yanzu ba ta tunanin akwai wani mamaki da rayuwa za ta bata. Sai da baccin wahala ya ɗauke ta mai nauyin gaske. Ko motsin Hamza ba za ta ce ta ji ba, kawai farka ta cikin wani irin yanayi, kanta kamar dutse saboda nauyin da ya mata. Kafin komai ya da mata. Zuciya tana wani irin dokawa, hanyar banɗaki ta gani a buɗe, ta kuwa miƙe ta shige. Hamza ta samu yana kwaro amai kamar zai fito da hanjin cikin shi. Shi ma farkawar yayi, inda sabo ya kamata a ce yanzu ya saba. Dole ba sai wani ya faɗa mishi ba, ya san ya sha ta kai mishi karo. Yayin da ma da take jikin shi hankaɗe ta yi, da rarrafe ya fara samu ya miƙe, sannan ya shiga ban ɗakin da gudu. Da ƙofa a rufe take zai fara amai a waje, haka ma ba baƙon abu ba ne a wajen shi. Sai da ya tabbatar ya gama aman tukunna ya ɗago kanshi, ya tara hannun shi a jikin famfo yana kuskure bakin shi. Kanshi kamar zai rabe biyu saboda ciwon da yake. Yanda na tsaye a ban ɗakin ta zuba mishi idanuwa cikin rashin abin da ya kamata ta yi. Singlet ɗin shi ya kama ya cire, ya jefar da ita a ƙasa kafin ya miƙe. Ganin ya ɗora hannun shi a ƙugu, ya sa ta fita da sauri daga ban ɗakin tana janyo mishi ƙofar. Sai da ta yi tsaye a bakin ƙofa, tana jin ya sakarwa kanshi ruwa, alamar wanka yake. Daga shi sai gajeren wando ya fito, ya dafe kanshi. Tana kallon shi ya fice daga ɗakin. Nan ta zame tana zama, hawaye take nema amma sun ƙi su fito. Can kuma ta ga an turo ƙofa. Hamzan ne ya dawo, ya saka gajeren wando da riga mai dogon hannu. Ƙarasawa inda take tsugune. Bai san me yake ji ba, bai san me zai ce mata ba. Ya tabbata ta gan shi a halin da Fodiyo ne kawai ya taɓa ganin shi tun da yake a rayuwar shi. Bai kuma san yadda zai ɗauki hakan ba. Abin da ya sani ne, bata cancanci wannan abin da yake faruwa da ita ba. Kawai bai san yadda zai gyara ba ne. Ga kanshi da yake ciwo. Hannunta ya kama yana miƙa da ita. Jan ta yi har tsakar ɗakin, yana kama ta suka sake zama. Kafin ya janyo ta ta matso sosai, yana haɗa ta da ƙirjin shi ya riƙe ta sosai. Sai a lokacin kukan da take nema ya fito. Bai ce mata komai ba, riƙe ta yi sosai har sai da ya ji ta yi lufa ƙirjinsa. Alama ta gama kukan. Sannan ya miƙar da ita, ya ja hannunta suka shiga ban ɗaki. Ruwa ya dinga tara a hannunsa yana zuba mata tana wanke fuskarta da bakinta. Sannan suka fito daga ban ɗakin. Zama suka sake yi. Ya miƙa hannu ya janye ledojin da suka ajiye. Ya siyo kaji, boga da shawarma. Yana da tabbacin bata taɓa ko ɗaya ba. Buɗewa ya duka. Ki ci wani abu. Kai ta girgiza mishi. Ba ta jin za ta iya cin wani abu. Har yanzu sama-sama take jinta. Kar ki sa ni doguwar magana Hindu. Kaina ciwo yake min. Ki ci. Ya faɗi muryar shi babu alamar wasa. Ba ta san me ya tasiri a kanta ba. Boga ɗaya ta ɗauka ta fara ci kamar magani. Da kyar ta ci rabi tana ajiyewa. Bai ce mata komai ba, duk ya tattara yana fita da su. Firij ɗin kicin ɗin ya buɗe ya saka. Ya ɗauko mata ruwa da ya gani, ya da ya buɗe ya miƙa mata. Sha ta yi tana bashi, ya karɓa ya sha shi ma, sannan ya rufe roba ya ajiye a gefe. Ya kama ta ya ɗago ta, suka nufi kan gadon su dukansu. Sai da ya ga ta kwanta, ya kama mayafin da yake kai ya lulluɓa mata. Sannan ya miƙa hannu ya kashe mata kwan ɗakin, yana taka ya fice. Tana jin rufe ƙofar shi, ta lamshe idanuwanta zuciyarta na mata wani irin ciwo. Ya fi mintuna 10 da buɗe idanuwan shi, amma sam ya ƙi ya koda motsa. Komai nauyin shi yake ji. Da kyar ya yi sallah asuba, da ita ma a cikin ɗaki. Sabo ne kawai abin da ya tashe shi a yadda yake jin shi kamar mara lafiya. Karatun Ƙur'ani ma da kai ya karanta abin da ya sawwaƙa. Ya ja jikin shi ya koma kan gadon ya kwanta. Baya gane hasken rana ta cikin ɗakin saboda gaba ɗaya labulayen ɗakin a sauke suke. Kuma ya kashe wutar ɗakin. Akwai dalilin da ya sa shin zanen taswirar ɗakin a haka, saboda baya son haske sam idan bacci yake sanyi. Da kyar iya juya kwanciyar tashi, yana ɗaukar wayar shi ya latsa. 12 saura mintuna 9. Dan ware idanu ya ganin rana ta yi har haka. Saƙo ya gani ta saman wayar, ya cire ta daga mukulli yana buɗewa. Abdulhafiz ne. Ba su ɗauki yarinyar su san baka dan sun gaji da ita ba. Kamar yadda wani bai maka dole ka ganta ka ce kana so ba. Kar ka wulaƙanta musu yarinya Hamza. Kar ka ci amanata da ka ɗauka. Allah ba zai barka ba. Ka zauna da ita kamar yadda kake son mijin auta ya zauna da ita. Ka riƙe ta kamar yadda kaga Affa ya riƙe Anna. Ka kula da ita kamar yadda zaka so a kula da naka yaron wata rana. Allah ya ba ku zaman lafiya na aminci. Allah ya kauda fitina a tsakaninku.
Allah ya baka ikon fin ƙarfin zuciyarka a kowane yanayi. Wani abu ya haɗiye da ya zo ya mishi tsaye a maƙoshi, yana jin jikin shi ya ƙara yin nauyi da maganganun Abdulhafiz ɗin. A lokaci ɗaya kuma suna ba shi ƙarfin gwiwa miƙewa zaune. Ɗan dafa kan shi yayi, kafin ya sauke wani numfashi mai nauyin gaske, yana miƙewa baki ɗaya ya nufi ban ɗaki. Ruwa ya watsa ya fito. Zuwa wani lokaci ya shirya kanshi tsaf cikin wani yadi ruwan ƙasa mai haske, sai ƙamshi yake bazawa. Idan ka gan shi zaka ce wani waje zai je, dan har hula ya saka a kanshi. Ya ɗaura agogo a hannun shi. Takalma ya zira da za a iya kira da slippers, baƙaƙe, sannan ya fito daga ɗakin. A hankali ya sauka ƙasa. Tsaye a bakin ƙofar ɗakin Hindu, yana jin jikin shi a sanyaye. Ko kaɗan baya son tuna abin da ya faru a daren jiya. Ya san shi ɗin mai tarin laifuka ne, amma laifukan shi tsakanin shi ne da Ubangiji. Nauyin da yake ji yau yana da alaƙa da rashin kyautata a Hindu da bai yi ba. Ko kaɗan baya son haɗa laifukan shi da haƙƙin kowane mutum, musamman ma ita, musamman matar shi. Numfashi ya sauke da kalmomi biyun ƙarshe, matar shi. Shi ɗin ne yau ƙarƙashin inuwar aure da wata, shi ne da mata. Da gaskiya Hausawa da suke cewa inda ranka ka sha kallo. Ƙwanƙwasa ɗakin ya fara yi sannan ya tura a hankali. A tsaye ya hango ta, daga inda yake baya iya ganin fuskarta, bata kuma juyo ba. Jikinta na sanye da doguwar riga ruwan ƙwai, bayan a buɗe, bata kai ga zuge zip ɗin ba. Tana ta ƙoƙarin ɗaura ɗan kwalinta. Takalman shi ya zare daga nan inda yake tsaye, ya saki ƙofar ya rufe ta. A hankali ya taka har inda take tsaye, ya saka hannun shi ya ja mata zip ɗin. Kafin ya kama ɗan kwalin da take ƙoƙarin ɗaurawa, yana kallo ta saka mishi. Dubawa yake yana tunanin ta inda ya kamata ya fara ɗaura mata, dan bai san me take son yi ba. Bai ma san me yasa ya ƙoƙarin taya ta ba. Tun da ya shigo ta ji shi, ta ji shigowar shi. Wani irin wahalallen bacci ta yi tun bayan asuba. Ta kuma tashi da wata irin yunwa. Ga alamar zazzaɓi da take ji. Ta dai gode wa Allah da kanta baya ciwo. Duk da ta kwanta da shi, amma bata tashi da shi ba. Da sanyi sanyi take komai tun tashin nata. Sai da ta fara gyara gadon tukunna ta shiga wanka. Ba za ta ce ga halin da zuciyarta take ciki ba, balle kuma kalar tunanin da take. A karo na farko da hatta tunaninta ya ƙwace mata. Ba ta da ƙarfin kokawa da komai, don haka ba ta yi ƙoƙarin janyo shi ba. Shi yasa tana fitowa wanka ta shafa mai, ta samu riga ta saka a jikinta. Hamza ya ƙwace mata abubuwa da yawa a daren jiya. Ba za ta bari ya ƙwace mata shigar da ta yi niyyar yi yau ba. Dan ba ta cikin walwala baya nufin ba za ta yi kwalliya ba. Ko ba komai shirin zai sa kaɗan cikin ranar yau ta yi mata saurin wucewa. Ko da ta ji shigowar shi kuwa, sai da zuciyarta ta doka. Wani sabon tashin hankali da ya ɗaga mata ƙafatun tashinta ta ji ya dawo. Jikinta ya fara ɓari. Tana rasa yadda ta yi niyyar ɗaura ɗan kwalin kafin shigowar shi. Ba dan bata so juyowa ba ne. Kafafuwanta ne ta ji sun daskare a waje ɗaya, har ya ƙaraso inda take, ya kama zip ɗin rigar da ke jikinta ya sama da shi. Ko ta cikin madubin ta kasa kallon shi. Zuciyarta doka take har zazzaɓinta ya bayyana sosai, dan tana jin zafin da jikinta ya ɗauka. Tana jin shi yana kama ɗan kwalin, shi yasa ta sakar mishi. Sai yanzu ta samu ƙarfin gwiwar kallon shi ta cikin madubin. Da yanayin fuskar shi da ya nutsar akan ɗan kwalin. Za ka rantse ba shi da wani abu mai muhimmanci da ya kamata ya yi. Numfashi ta sauke, ta miƙa hannunta ta ɗora akan nashi a ƙoƙarinta na karɓar ɗan kwalin. Maƙale mata kafaɗa ya sa ɗaya hannun nasa yana ture nata. Ki banni, ina tunanin style ne. Yadda ya magana sai ta tsinci kanta da yin ɗan murmushi. Ya fi mintuna 5, har sai da ta ji ƙafafuwanta sun fara gajiya da tsaiwa. Sannan ta tsuguna tana zame kanta daga cikin ɗan kwalin. Buɗe baki yayi, amma ta riga shi faɗin ka ƙyale ni, ƙafafuwa na sun gaji da tsaiwa. Ta ƙarasa magana tana ɗaura ɗan kwalinta mai sauƙi ta hanyar lanƙwasa shi ta kuma tura shi baya. Ɗaurin da akan yi wa laƙabi da ture ka gatsiya. Ya kuma yi mata kyau. Ta cikin madubin suka haɗa idanu, ta yi saurin sauke nata. Tana sa Hamza zagaye hannunsa a ƙugunta, ya riƙo ta jikin shi haɗe da lumshe idanuwan shi. Idan na ce ki yi haƙuri ya yi kaɗan. Idan na ce ba zai sake faruwa ba zan miki ƙarya. Na rasa abin da ya kamata in ce miki. Ki yi haƙuri ban kyauta miki ba. Ki yi haƙuri Hindu. Ya ƙarasa magana yana buɗe idanuwansa a cikin nata da take kallon shi ta madubin. Nata idanuwan cike suke da hawaye. Bata san ko yanayin muryar shi ba ne, ko haƙurin da yake bata ne, amma ko me yayi tasiri a zuciyarta. Tunda bata tsammaci hakan daga wajen shi ba, asali ma bata yi tunanin komai ba, dan a tsorace take. Ki yi haƙuri.
Hamza ya faɗi da dukkanin gaskiyarsa yana sakinta. Haɗi da kama ta ya jiyo da ita suka fuskanci juna. Ya sa hannuwa ya tallaba fuskarta. Don Allah kar ki yi min kuka. Ajiya zuciya ta sauke, hawaye na zubo mata. Ka ɓata mana darenmu na farko, ta faɗi muryarta na rawa. Kai ya ɗan ɗaga mata. Ya sani ba sai ta faɗa ba, shi yasa ya san bai kyauta mata ba. Shi yasa ban sanya zan fara baki haƙuri ba. Na ji daɗi da muna da darare da yawa a tare da mu. I will make it up to you. Na miki wannan alƙawarin. Wannan karan ita ta ɗaga mishi kai. Ya sa hannu yana goge mata fuska kafin ya rankwafa ya sumbaci goshinta cike da ban haƙuri. Tukunna ya rungume ta tsam a jikinsa. Ta zagaye hannuwanta a bayan shi. Ta sani dama, jiya dai zuciyarta ta fara ƙaryata ta, amma yanzu Hamza ya tabbatar mata da ita yake buƙata a rayuwar shi don ta canza shi. Ta san za ta iya canza shi dama. Ba zai zo da sauƙi ba, sai ta jajirce, amma tana ji a jikinta ko ba jima ko ba daɗe, hakan zai faru. Sun kai mintuna 2 a haka kafin ya ce, yunwa nake ji sosai. Tana lafa a ƙirjin shi ta amsa mishi da nima haka. Ɗago ta yi, da kuma ya fanki mu fita. Da ita ma sai ta ji ya ƙara mata yunwar. Gani yake kamar ba ta sauri saboda hanjin shi da yake ƙullewa. Ni kan bari in fito da mota kafin ki ƙarasa shirya. Hamza ya faɗi yana juya ya zura takalmansa ya fice daga ɗakin. Hanyar waje ya nufa, ya kama ƙofar ya buɗe. Ga mamakin shi, ƙaton kwando mai hannuwa ya ci karo da shi a bakin ƙofar. Tunanin farko da ya fara zuwa ran shi shine jariri ne a ciki. Yanda kwandon yake a lulluɓe, sai da ƙirjin shi ya doka. Dan ya sha ganin hakan na faruwa a fina-finai, amma in dai jariri ne zai yi kuka dole ai.
Gaskiya wannan Hamzan sai a hankali. Ta. To amma in dai ba don Hindin ba, ko in ce in dai ba mace da take tsananin son namiji mai irin wannan halin ba, gaskiya zai wahala mace ta zauna da shi. Namiji mai na tuba, ya haƙuri, bai hana gobe ya sake maimaita laifin shi ba? Kashe mace yake yi. To, Allah dai ya sa Hindin ce za ta gyara shi. Abokan hira, mai tunaninku ya baku yake cikin kwandon nan? Shin zai iya zama jaririn ne? Yan jaririn ne me zai biyo baya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.